To fa, a halin yanzu kowa ya kwana cikin shiri domin network ɗin wayarsa na shirin ɗaukewa. Idan kun kula, a cikin 'yan kwanakin nan ana samun matsalar network a Najeriya ne, Ghana ne da kuma sauran ƙasashen yammacin Afirka. Wannan ya samo asali ne bacin da ake zargin sojojin Houthi da nutso cikin ruwa su yanke cable ɗin da ke kawo mana network yammacin Afirka. Waɗanda ba su sani ba, in dai ba Starlink kake amfani ba da makamancinsu, to fa cable ne biyo cikin ruwa sannan ya kawo mana network Afirka kamar yadda kuke gani. Telecommunication companies irin su MTN, Airtel wanda suke kawo mana network Africa sun tabbatar da cewa fa an yanke cable ɗin ne daga Red Sea. Rahotanni da ƙasar America fa ya tabbatar da cewa wannan cable ɗin ya samu matsala ne a sakamakon harin da Houthi suka kai wani jirgi. Kamar ta gani, which damage undersea internet cable. Kuma daman ko a watan da ya gabata sojin Houthi sun ci alwashin da cewa fa za su yanke wannan cable ɗin da ya kawo network. Wanda hakan ne yasa aka ce a wannan karin ma da cable ɗin ya samu matsala fa da sa hannunsu. To halin yanzu dai abin da ya kamata ku sani shine daga ranar da suka karasa gintile wannan cable ɗin fa, to fa network da internet ɗin kowa zai katse. Kuma waɗannan cables ɗin, kamar yadda na gaya muku, su ne suke connecting ɗin internet zuwa ga Europe ne, Africa, Middle East da sauransu. Kamar shi gani, taking them out of service will disrupt international lines of communication. Kamar shi gani da idanuwanku, Nigerian Communication Commission wato NCC su ma sun tabbatar da wannan yankewa. Kuma ƙasashen da wannan abin ya shafa sun haɗa da Nigeria, Ghana, Ivory Coast, Senegal da Cote d'Ivoire. Har yanzu dai abin da ya kamata ku sani shine ana kan gyara shi, amma idan aka karasa gintile shi fa, to fa bye bye network. Sannan kuma ina neman afuwar masoyana, na gyara rahoton kuma na gyara kalamaina. Allah amshi ibadun baki ɗaya. Nagode.